Kai ma wani zubin kana kasuwanci, kana ba jalabi kake buƙata ba, kasuwancin ya rikice ya lalace, wallahi ibɗali kawai zaka yi, baki ne ya maka mugun yawa, sai ya zama komai ya hargitse maka. Kai ma mai son ci gaba, kana ta fafutukan abubuwanka na ci. Wannan wani ibɗali ne ake yin sa mai ƙarfin gaske, mai ƙarfin gaske. Eh, ibɗali ƴan uwa, galibin matsalolinmu suna da alaƙa da ibɗali. Galibin matsalolinmu idan kana ibɗali wani abin, wani wallahi wani rigima ce kike da miji, amma wallahi kika ibɗalu sihiri sai kiga mijin nan ba komai, ba wani mallaka ko wani a'a, kawai ibɗalu sihiri, wani abun baki ne kawai ya lalata muku harka. Kai ma wani zubin kana kasuwanci, kana ba jalabi kake buƙata ba, kasuwancin ya rikice ya lalace, wallahi ibɗali kawai zaka yi, baki ne ya maka mugun yawa, sai ya zama komai ya hargitse maka. Kai ma mai son ci gaba, kana ta fafutukan abubuwanka na ci gaba, abu ya ƙi maka daɗi, komai ba daɗi da shauransu duka, kasala, yawan ƙunci a ƙirji, yawan damuwa, ka rasa me yake ma daɗi da shauransu, wallahi galibi ibɗalu sihiri ne. Ibɗalu sihiri ne. A ayyuka ƴan uwa ba abin da ya fi shi muhimmanci, saboda shi idan aka taɓa ka komai baka iya yi mai amfani, komai baka iya yi mai amfani yanda ya kamata. So ibɗali yana da muhimmanci, kuma musamman irin wannan wanda yake irin wato azizul wujud ɗin nan mai wahalan samu. Da alkama ake yin wannan aikin. Alkama, alkama an santa alkama. To yadda aikin yake, alhamdulillah wassalatu wassalamu ala rasulillah wa alihi wa sahbihi wa man wala wa ma tawfiqi illa billah. Bayan haka, assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuh. Zaka sami alkama. Idan ka sami alkama, ina wani plastic, wato wata leda da a wannan masu zuba magani suke sa su ɓame ta, ledar da ake zuba magani ba takarda ba. To ko amma dai ko wadda irin ta dai, leda dai da za a ɓame ta haka, ya zama an ɓame ta, ko da akwai masu irin sai da cincin haka, sai a zuba cincin kuma sai a leda sai a ɓame ta haka. To ko makamanciyarta, in baka same ta ba, to sai ka samu ko farar leda ka ɗaure, sai ka zuba alkaman kaman ko rabin gwangwani. To idan ka zuba kamar rabin gwangwani, to yadda za sai ka zo ka yi aikin, sai ka yi alwala, sai ka zo ka zauna, sai karanta salatul fatih. Allahumma salli ala sayyidina Muhammadin al-fatih lima ughliqa wal khatimi lima sabaqa nasiril haqqi bil haqqi wal hadi ila siratikal mustaqim wa ala alihi haqqa qadrihi wa miqdarihil azim. Sai ka karanta ƙafa 21, ka buɗe ledar, ka sa bakinka ka kafa, kana karantawa, iskar karatun naka tana shiga cikin alkamar. Ka karanta ƙafa 21, sai ka karanta ara'aital ladhi yukazzibu biddin ƙafa ɗaya, sai li'ilafi ƙafa ɗaya, sai inna a'tainakal kautsar ƙafa ɗaya. Ok, afwan, waɗannan surorin da na lissafo ƙafa bakwai bakwai za a karanta su. Ara'aital ladhi ƙafa bakwai, li'ilafi ƙafa bakwai, inna a'tainakal kautsar ƙafa bakwai, sai fatiha ƙafa bakwai. So idan ka karanta wannan surorin ƙafa bakwai, su ma duka a ciki zaka buɗe ledar ka sa bakinka a ciki kana karantawa. To sai kuma ka yi salatin Annabi sallallahu alaihi wasallam ƙafa ɗaya. To sai ka rufe wannan ko ka ɗaure ledar, to sai ka sa shi ƙarƙashin matashinka ka yi bacci. Idan ka farka gobe, sai ka je ka samu zakaru ko tsuntsaye ka watsa musu su cinye wannan alkamar. Ranar sai ka kuma yi irin yadda ka yi. A haka za ka yi, ka yi sati guda, ka ga yadda za ka kori nahisanci fata-fata. Allah ya datar da mu. Assalam.